Sannu?
Yawwa.
Bismillah Allah. Arwa.
To, na gode.
Yawwa.
Yawwa.
Bismillah. Sannan ki fa.
Yawwa, gajiya. Ya aiki?
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah.
Sannu.
Allah sarki. Sai dai ban gane ki ba fa. Ki yi haƙuri.
Ba damuwa. Ki gane ni ba dama. Mu ne maƙwabtanku da muka yi fakin kwanan nan, block na kusa da ku.
Oh, na gane. Eh, ina ga mijinki ne suka gaisa da mijina jiya dan na je yana dan masa kwatance yana son ko su suka tare ina gani.
Ƙwarai da gaske haka yanzu ma shi ya ce na shigo mu zo mu gaisa da maƙwabta. Tunda yanzu kan an riga an zama ɗaya a san juna.
Eh, gaskiya ne. Haka ne. Allah sarki.
Eh.
To ya sunanki?
Sunana Nafsu.
Allah sarki Nafsu. To ni sunana Husna.
Allah sarki, to Husna.
Insha Allahu ni ma zan shigo saboda mu saba sosai.
To ba damuwa.
Saboda duk mu tare mu saba ko?
Eh, haka ne.
Na gode sosai.
To ba damuwa.
Sai dai abinci bai ƙarasa ba. Ko za ki ɗan jira?
A'a, kar ki damu. Tunda yanzu kan an zama ɗaya, wata rana na ci.
Eh, gaskiya ne.
Eh, to ba damuwa.
To na gode sosai. Allah saka da alkhairi.
Sai na ganki.
To ba damuwa.
Yawwa.
Aha.
Saƙon zuciyarki. Zuciyata ta amsa da mugun gudu. Lokacin da zuciyarki ta wullo saƙon, da sauri zuciyata ta maza ta cafke. Ina fatan za ki ji daɗin kasancewa da nake yi da kuma maye gurbin mijin naki da na yi.
Na gode da ka kasance tare da ni lokacin da nake tunanin ya zan yi. Ina fata za ka ci gaba da kasancewa da ni a irin wannan lokacin.
Me zai hana ma kuwa da mugun gudu?
To na gode. Ayyo. Ina ma a ce da gaske ne wannan mafarkin da na yi.
Yes. Shigo.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ranka ya daɗe, gashi.
Yawa. Masha.
An gama komai yanzu.
Yawa, an haɗa ko? Kai, masha Allah. Ah, ka ce shi ma wannan ya kawo kenan.
Eh, ya kawo.
Ah, to nice, yayi kyau wallahi. Masha Allah. To sai jibin kenan ko?
Na?
Sai jibin ko?
Jibi fa kace ranka ya daɗe.
To ai hutun naka na iya na gobe ne kawai aka baka. Kada ka jibi zaka dawo aiki.
Yallaɓai, ka manta wata na 2 ban je gida ba?
Kai. Wata biyu to waɗanda suke yin wata uku ba. Ko akwai damuwa ne?
A'a, babu.
Ah, kana ji ko?
Eh,
Kuma kar ka manta ka san fa jibi kayan nan za su zo. Karfe 7:30 na safe. Ka tabbata cewar ka zo ka sa hannu ka karɓi kayan nan, domin ka san ni ba ni na sa hannu a kasa ba kuma zan iya karɓar kayan nan ba. Wanda ya sa hannu a kawo shi zai sa hannu ya karɓa.
shikenan, Allah ya kai mu.
Love, dama ina so mu ɗan tattauna gaskiya akan matsalar da ke tsakaninmu, mu samo bakin zaren domin mu warware ta.
Ah, ina jinki. Wace matsala kenan?
Kishi. Kamar da kullum kake cewa ina da kishi, kuma kai kake tunzura ni ga yin kishin. Yanayinka ne kwata-kwata ba gaskiya.
Ke kuma bar da abinki, wace mace za ta burge ni? Ai ke kaɗai ce tallin tal. Wai Hausawa suka ce mutuka raba takalmin kaza.
To Allah ya sa. To ni gaskiya gani nake kamar kana da wasu 'yan matan a waje. Kuma kai ma ka san ina kishin ka sosai. Ban son ka kula wata waje, balantana ka kawo min ita nan gidan wai matsayin kishiya.
Sai ki zo.
Ban son yin sharing ɗinka da wata gaskiya.
Bari fa ki ji. Ni in har kin ganni da wata mace na kula su, kai, to ba dai ni ba. In ma an yi, wallahi sai dai irin kawai sun irin ɗan kallon nan kawai in kalle su shine kadai.
Kana kallon su kenan.
A'a, ina nufin idan suka kalle ni, ni kuma sai in kau da kai, shine kawai abin da yake faruwa ai.
To shikenan. Allah sa hakan ne.
To yanzu mene a gidan? Ni wallahi yau fruit salad nake son sha.
Kawai?
Ya wuce kawai.
A'a, na ga ai kaɗan ne.
Hello?
Ina jin ka. Gida dai gashi nan lafiya ƙalau. Amma matar gida sai a hankali. Jinta take kamar tamkar ita kaɗai ce a cikin duniya. Domin kuwa mijinta baya kusa da ita.
Yanzu na je mu yi magana da mai gida na, ya gaya mini hutu na kwana ɗaya ne. Gobe kawai aka bani, jibi ake buƙata ta da sassafe ƙarfe 7. Kin ga ba zan iya dawowa ba.
Ya zan yi? Tunda mijina ya kasa fahimtar halin da nake ciki. Duk da dai weekend ɗin ya kusa zuwa. Amma wallahi gaba ɗaya wannan weekend ɗin ma sai na ji kamar bai son zuwa.
Na sani, na sani, na san kin gama komai domin ki tarbe ni. Wallahi matsala aka samu.
What? Wayyo Allah na. Haba mana, dan Allah kar kai min haka. Wallahi baka san halin da nake ciki ba ne, dan Allah kar kai min haka kaji.
Ba zan dawo ba gaskiya, ki haƙuri sai next week.
Wani irin haƙuri zaka bani saboda Allah? Bayan ni tuni haƙuri na riga ya ƙare.
Look, ki fahimta mana. Kin san fa ba zaman kaina nake yi ba. Dole zaman umarni nake yi. Yadda aka ce da ni haka zan yi.
Yanzu shikenan? Kawai sai an jima. Sai an jima kawai.
Oh, ya zan yi ne, ya kike so na yi dan Allah? Ki haƙuri ki tsaya ki sau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Hafiz, Amana ta zaka ci? Abun da har ya kai ga haka?
A'a, amana kuma? Haba matas.
Dakata, na ji komai. Na ji kana cewa ta faɗa, wa ta faɗa?
Wani game ne nake bugawa. Kin san ƙwallon kwando ita ce ta faɗa a raga. Kin gane ai. Kice shi ne kawai.
Anya Hafiz, baka fara zarewa ba?
A wani zarewa? Game ne, kin san namiji ni da matan da ba zuwa nake kallon ƙwallo a waje ba, kullum ina gida, ai ki gode Allah.
Na fa ji komai.
Dan Allah me kika ji na faɗa?
Na ji kana cewa ta faɗa mana.
To da kika leƙa mai kika gani?
Ni ban ga kowa ba.
A to shine ai inda kin ga wani abin sai ki zargi, amma ba komai. Ki kwantar da hankalinki. Allah kwantar da.
Ni na ɗauka ko aljanu sun fara taɓa ka ne.
A haba ina ana kasa karatun Qur'ani a gidan nawa aljanu su taɓa ni? Ba zai yiwu ba.
To alhamdulillah.
Yau ai ina so in ganki kina na Allah. Allah na gode maka.
Halo?
A'a, ni ne. Sai dai ban san da wani suna zan ambace ki ba.
Ina jin ka.
To, ki ce wani abu mana.
A'a, kai dai ka ce wani abu.
Gaskiyar magana shine ni ban san wani dalili yasa na kira ki ba. Gashi kuma na san ke matar aure ce.